Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Misbahu na marubuciya Sidiya, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wata ɗaya da faruwa hakan, Hajar ta sake samun juna biyu. Murna a gun Daɗi ba kama hannun yaro. Tarairaya kuma sai kalar wadda ya manta. Haka Hajiya ma take kula da ita sosai. A gefe ɗaya kuma soyayyar Suzy da Barista Kabir daɗa ƙarfi take. A kwana a tashi cikin Hajar ya kai watanni 3. Ta yi kyau sosai, ta ƙara haske. Wata rana da daddare Daɗi ya dawo da rana ya tarar da Hajar ɗin na bacci. Ganin yadda take bacci hankali kwance ya sa bai yi yunƙurin tashin ta ba. Tsugunawa ya yi saitin fuskarta yana kallon ta. Ya ɗauki abin tsugunawa ya yi saitin fuskarta ya ɗan shafo fuskarta yana murmushi. Sannan ya ɗauki abin da zai ɗauka ya ficewar shi. Suzy ce ta nufo sashin da fara'a ɗauke a kan fuskarta. Ta zo ta ba wa Hajar labarin yadda ta yi da Kabir akan yana so ya turo. Yanayin yadda ta ga Hajar ɗin ya yi masifar tayar mata da hankali. A suma ta ga Hajar ɗin a ƙasa, ga jini nan yana malala, ga jini nan male-male yana fitowa daga ƙafafuwanta. Da gudu ta koma ɓangaren Hajiya ta faɗa mata. Hankalin Hajiya idan ya yi dubu ya tashi, ba shiri ta biyo bayan Suzy suka zo ɓangaren Hajar ɗin. A nan hankalinta ya sake tashi ganin yadda jini ke yi wa Hajar ɗin zuba, kai ka ce an yanka rago ne. Ruɗewa Hajiya ta yi, nan da nan ta fara kuka. Ta ce wa Suzy, maza ki kira Daɗi ki sanar da shi halin da ake ciki. Suzy ita ma hawayen take, da sauri ta ɗaga waya ta kira Daɗi ta sanar da shi halin da ake ciki. Ba a fi minti 10 ba sai gashi ya iso hankalin shi a tashe. Haka ya cicciɓe ta ya saɓa ta a kafaɗa. Jinin duk ya ɓata masa jiki, yana gudu Hajiya na bin shi a baya. Mota ya buɗe ya saka ta gidan baya, Hajiya ta shige tare da ita. Sai addu'o'i take tofawa Hajar ɗin. Suzy na gida saboda auta shi yasa bata bi su ba. Sai kuka take ta yi tana addu'a Allah ya tashi kafaɗun Hajar ɗin. Dan gani take yi idan ta rasa Hajar ɗin ya za ta yi kamar yadda ta rasa ‘yar uwarta Hasina. Ranar kasa cin komai ta sai aikin hawaye da ta kasa tsayar da su. Ba jimawa Kabir ya je gidan, a nan Suzy ke faɗa masa Hajar ba ta da lafiya. An kai ta asibiti. Tambayar ta ya yi wane asibiti ne, ta faɗa mishi sunan asibitin da suke zuwa. Ko zama Kabir bai yi ba ya kama hanyar zuwa asibitin. A asibiti kuwa farkon abin da aka fara nema shine jini. Ba halin ɗibar jinin Daɗi saboda jinin shi ya hau a wannan lokacin. Alhaji Jamil Daɗi ya kira don dama jinin su iri ɗaya ne. Za kuma su iya ba wa kowa. Leda 2 aka ɗiba daga jikin Alhaji Jamil, kuma ledar jini 5 ake buƙata a saka wa Hajar a wannan lokacin. Kabir na zuwa ya tarar da halin da ake ciki, ya ce shi ma zai ba da jinin. Bayan an gwada shi aka ga cewar shi ma zai iya ba wa kowa jini. Aka kuma yi masa wani gwajin aka gane baya ɗauke da kowace cuta da za ta hana a ɗauki jinin nashi. Nan ya kwanta aka ɗibi leda 3 da ake buƙata, yayin da aka jona mata wancan na farkon. Nan da nan leda 2n ya ƙare. Kusan dukkansu a nan suka kwana, sai washe gari Alhaji Jamil ya ce wa Hajiya ta koma gida ko don su Suzy da ta bar su su kaɗai. Ba don ta so ba haka ta bar Kabir. Haka Kabir ya dawo da ita gida, sannan shi kuma ya koma asibitin. Ganin da Alhaji Jamil ya yi cewar akwai buƙatar Daɗi ya bar asibitin, don shakka babu idan yana ganin Hajar a wannan halin babu abin da zai hana hawan jinin shi ya ƙara hawa. Saboda haka ya yanke shawarar ya kira yayan shi da ke bi mishi a waya. Saboda haka ya yanke shawarar ya kira yayar shi da ke bi mishi a waya, wacce ke Jigawa, Anty Zuwaira da mijinta ya rasu. Kuɗin mota ya tura mata, ba ɓata lokaci Anty Zuwaira ta haɗo inata inata ta biyo hanya.
Sai yamma liƙis sannan ya iso. Sai yamma liƙis sannan ta iso. Alhaji Jamil da kanshi ya je ya ɗauko ta a tasha ya wuce da ita gidan Dadi wurin Hajiya. Dama ya sanarwa Hajiya da zuwanta. Bayan ta yi wanka, ta yi sallah, ta ci abinci, ta shirya, Alhaji Jamil ya dawo ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Ranar Anti Zuwaira ce ta kwana da Hajara a asibiti, yayin da Dadi ko kaɗan bai so hakan ba. Ya san ko ya tafi ba zai iya gudanar da komai ba. Abinci ma ya ƙi ci tun jiya. Haka dai Alhaji Jamil ya lallashe shi suka dawo gida. Ya ce wa Anti Zuwaira idan akwai buƙatar wani abun ta kira shi a waya. Ta ce mishi to. Gaba ɗaya yanayin yadda Anti Zuwaira ta ga Hajar ɗin ta ji abin duk babu daɗi. A yanda aka gaya mata ciwon kwana ɗaya ne. Amma idan ka kalle ta sai ka zaci ko ta yi wata tana jinya. Ta rame, ta yi fari ta zai ta alamar rashin jini a jikinta. Kusan kwanan Hajar 4 bata farka ba, kullum kuma su Dadi suna asibitin. Ba sa komawa gida sai dare ya yi. Ranar da Hajar za ta farka, ta farka a gigice. Duk wanda zai tunkaro ta sai ka ji tana faɗin, "Kar ki zo nan, me na miki? Ku taimake ni." Sumbatu dai iri-iri wanda kai da ka gani ka san ba na lafiya ba ne. Wannan abu ya sake ɗaga su Dadi hankali. Anti Zuwaira ce ta yi wa Hajiya bayani akan lalle ya kamata a maida Hajar gida. Dan ta fuskanci wannan ciwon ba na asibiti ba ne, saboda wasu zantuttuka da Hajar ɗin ke sakowa cikin dare. Hajiya ta ce ita ma gaskiya a inda ta ga Hajar ta fara lura da hakan. Ta ma fi tunanin ko shafar aljanu ce. Duk yanda aka so a fahimtar da Dadi ina ya kasa fahimtar su. Sai ma cewa da yake yi, "Ni fa matata ba ta da wani aljanu. Saboda me za ku ɗora mata ciwon iska? Babu abin da ya haɗa ta da iska, kawai rashin lafiya ce. Kuma ko zan ƙarar da dukiyata baki ɗaya sai na nemo wa matata lafiya." Ganin Dadi ba zai yarda ba suka share shi, ba a ƙara mishi magana ba. Kowa ya zura mishi ido. Kusan kwanan Hajar 21 a asibiti babu wani abun da ya ci gaba. Kullum sai ruwa da jini da ake sanya mata. Idan aka sanya mata jini yau, ko da za a duba gobe za a ga kamar ba a sanya mata ba. Su kansu malaman asibitin abin yana ɗaure musu kai. Gashi dai Dadi ya ƙi sauraron kowa akan a maida Hajar gida, a yi mata na Hausa. Daga ƙarshe Hajiya da ta ga abun yana nema ya ci tura, da kanta ta sa aka rubuta musu takardar sallama. Dadi zai yi magana ta ce masa kar in ji kan in gani. Wannan umarni ne ba shawara ba. Ba don Dadi ya so ba haka ya haƙura aka maida Hajar ɗin gida. Kwanan su 2 da komawa gida sai ga abu na nema ya fi na da. Dan Hajar matuƙar aka bar ta ba kowa a kusa da ita, to fa ta fara cin na kare kenan, tana nema ta fita. Abin da ya sake kullewa ahalin gidan kai. Kowa abin da yake kawowa a ran shi Hajar ta haɗu da shafar aljanu ne. Alhaji Jamil ya sake kiran Dr. Imam mahaifin Hajar ya shaida masa halin da ake ciki. Ba don ya kammala abin da ya je yi a ƙasar da ya je ba, haka ya bar komai ya kamo hanyar dawowa gida Najeriya. Saboda yanda Alhaji Jamil ya zayyana masa ciwon babu sauƙi. Sai a wurin Allah. Kwanan shi 2 kafin ya iso Najeriya sai da ya kwana a Jigawa ya ɗauko duk wani maganin da zai buƙata. Sannan ya hawo jirgin safe zuwa Sokoto. Alhaji Jamil ne ya je ya ɗauko shi ya kawo shi gidan Dadi. A mutunce suka gaggaisa, babu wanda bai yaba da dattakon Dr. Imam ba. Mutum ne mai matuƙar karamci. Sai a yanzu Hajiya ta gane inda Hajar ta yi gadon mutunci. Sai da ya huta sannan aka kai shi sashen Hajar ɗin. Ba ƙaramin tausaya mata ya yi ba. Ba don yana da ƙarfin hali ba ma babu abin da zai hana shi bai zubar mata da hawaye ba. Musamman yanda soyayyar Hajar take a cikin ran shi. Kaf a 'ya'yan shi babu wanda ya fi so sama da Hajar ɗin. Hajiya, Alhaji Jamil, Anti Zuwaira ne a zazzaune sun zuba sarautar Allah ido. Dadi da ke gefe kamar a jikin shi ciwon yake. Dakta ya ce a ɗaure masa ita da igiya. Kowa ya shiga zare ido. Alhaji Jamil ya ce, Abu Yusufa, me yasa ba za a riƙe ta ba sai an ɗaure ta? Murmushi Dr. Imam ya tare da cewa, wannan aikin ba na mutum ba ne Jamilu, kai dai ku ɗaure ta. Dadi ko motsi bai yi ba daga inda yake saboda tsabar tausayin matar shi da yake ji.
Ba don ma mahaifinta ba ne, shakka babu ba zai bari a maida masa da mata kamar mahaukaciya ba. Da taimakon Dr. Imam, Alhaji Jamil ya samu nasarar ɗaure Hajar ɗin, shi ma sai da ya zuba mata wani ruwan magani a ka. Sannan sai wani zara ido take yi tana faɗin, kai kuma waye? Ka sake ni na ce, ba za ka sake ni ba. Sai na kashe ka, mutumin banza. Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, me na yi miki? Kar ki kashe ni. Can sai ka ji ta fashe da wani irin ihu mara daɗin. Karatun Ƙur'ani da Imam ya fara yi na neman yarda Allah kan aikin da zai yi. Hajar sai wata dariya take yi tana zage-zage. Wani kundi da Imam ya ɗauko ya buɗe, Hajar na ganin shi ta fara ihu tana kururuwa. Duk wanda ke gurin sai da ya zubar mata da hawaye. Wani magani da Imam ya je ya buɗe bakinta ya zuba mata, sannan ya doki tsakiyar kanta da ƙarfi tare da take ƙafarta ta hagu. Shaƙe mata wuya ya yi lokaci ɗaya yana ci gaba da karanto Alƙur'ani. Shaƙar da ya yi wa Hajar kowa sai da ya ɗauka mutuwa za ta yi a yanda take kakari. Zuwa can sai gashi ta yi wani irin amai baƙi ƙirin na wani farin zare. Kundin nan da Imam ya ajiye a gabanta yana danna ɗan yatsanta a ciki. Nan da nan hannun ya kama da wuta. Wani haske ya mamaye inda Hajar ɗin ke tsaye. Can sai ga Hajar ta faɗi a gefe, ga kuma wata siffa mai kama da ta Kubura sak. An fitar da ita a gefe. Duk wanda ke gurin sai da ya girgiza. Nan da Imam ya shiga yi wa wannan siffa tambayoyi. Ita kuma tana ba shi amsa cikin wani yare mara daɗin saurare da babu wanda ke iya gane me take cewa sai shi kaɗai. Hannunta ɗaya ya daɗa ɗanɗanawa. Hannunta ɗaya ya daɗa ɗoɗanawa cikin kundin. Tana ihu tana ƙara. A haka dai aka ga ta fara ƙonewa gaba ɗaya. Daga ƙarshe sai ga wani haske ya bar jikinta. Daga nan ta watse. Dr. Imam ya yi hamdala tare da komawa ya zauna. Wani maganin ya haɗa sannan ya dawo kan Hajar da ke kwance kamar gawa. Tsakiyar kanta ya buɗe ya zuba wani magani na gari sannan ya fara mata yayyafi da wani ruwan magani da ke cikin kwalba fari. Ya daɗe a zaune kusa da ita yana karanto mata ayoyin waraka. Kusan mintuna 20 sai ga Hajar ta miƙe kamar ba ita ba tare da yin salati. Mamaki ta yi yadda ta ga an tattaru a kanta, ga mahaifinta zaune kusa da ita. Ta ce, me ke faruwa ne da ni? Ruwan zamzam da aka yi wa addu'a ta samun ruwan zamzam da aka yi wa addu'o'i mahaifinta ya ɗauka ya bata. Da ido ta tambaye shi alamar me za ta yi da shi. Ya ce ki karɓa ki shafa. Ba musu ta ya ce ki karɓa ki sha. Ba musu ta karɓa ta shanye ta, sannan ya ce a bata ɗan kwali ta ɗaura a kanta. Wani zufa ne ya shiga tsatsafowa Hajar ta ko'ina. Sharkaf ta yi kamar wacce aka tsamo daga cikin teku. Nan da Imam ya ce a kunna mata na'urar sanyi wadda kafin ya fara aikin ya ce a kashe. Hajiya da kanta ta tashi ta kunna fanka da kuma na'urar sanyi. Nan da nan iska da sanyi ya karaɗe ko'ina na falon. Sai wata ajiyar zuciya Hajar ɗin ke saukewa kamar wacce ta yi gudun tsere. Shi ma Dr. Imam ajiyar zuciya ya sauke tare da zaro ƙyallen ya goge zufa da ke tsatsafowa a kan fuskar shi. Sannan ya soma hamdala tare da yi wa Annabi salati kafin ya ɗora da cewa dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Na san dukkan ku kun ga abin da ya faru a yanzu. Za kuma ku yi mamakin wane irin nau'in almara ne wannan. Hajiya ta ce wannan gaskiya ne Darta. Hajiya ta ce wannan gaskiya ne. Dr. Imam ya ci gaba da cewa ciwon nan da Hajar ɗin ciwon nan da Hajar ɗin ciwon nan da Hajar ɗin take fama da shi. Ciwon nan na Hajar da ya sa ake ta sanya mata jini, alal haƙiƙa ba ita ake sanyawa ba, saboda ma sanyawa jinin ba, saboda masu shanye shi daban. Idan kuma da za a yi shekarun Annabi Nuhu alaihi salam, inda kuma za a yi shekaru irin na Annabi Nuhu ana sanya mata jini ko makamancin wannan, ba za ku taɓa ganin ci gaba ba. Sai dai ma daga ƙarshe ku rasa ta, ma'ana ta mutu, saboda jinin jikinta da ake zuƙa daga wani wurin daban. Wannan siffar da na fito daga jikinta, na san kun san ta.
Hajiya ta ce shakka babu wannan abokiyar zaman Hajar ce da ta mutu a gobarar da aka yi a gidan ba da jimawa ba. Dr. Imam ya ce to ta mutu ne amma kurwarta tana nan tana yawo. Ta kuma lashe takobin hana wannan ahalin zaman lafiya. To amma da yake Allah ke yi ba wani shi ba, wannan kundin da kuka gani kundi ne na ƙona rauhanai. Saboda haka na yi nasarar ƙona kurwar wannan baiwar Allah da ke cikin Hajar. Da ke cikin Hajar. Ba a nan matsalar take ba, wannan ba ita ba ce asalin ruhin. Kuma muddin ba a nemi ta asalin an ƙona ta ba, to fa akwai gagarumin matsala. Saboda haka na yi mata tambayoyi tun kafin na ƙona ta. Ta kuma gaya min inda za a samu wannan babban kundin. Da an ɗauko shi aka ƙona komai zai zama tarihi da izinin Allah. Wani irin ajiyar zuciya Hajiya ta sauke tare da cewa to yanzu a ina za a samu wannan kundin malam? Sunan wani daji da Imam ya faɗa mai matuƙar hatsarin gaske, wanda ba lallai ka shiga wannan dajin ka dawo ba. Idan kuwa ka dawo to ba shakka za ka iya taɓuwar hankali. Ya kuma shaida musu akan lalle Hajar ɗin da ake buƙatar ta. Ya shaida musu kuma lalle Hajar ɗin ake buƙata ta je da kanta. Kai ina, in ji Daɗi, ba zan taɓa barin Hajar ta je wannan wurin ba. Dr. Imam ya ce wannan ita ce mafitar mu ta ƙarshe. Idan ba haka ba kurwar za ta dawo, kuma idan ta dawo to dawowar ba zai wa kowa kyau ba. Shiru kowa yana jimamin al'amarin kafin Dr. Imam ya ci gaba da cewa zan shirya komai a daren yau insha Allahu Rabbi. Daga haka ya ce a rufe sashin Hajar ɗin, kowa da kowa ya koma sashin Hajiya. Haka kuwa aka yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.